الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وبدا لهم سيئات ما عملوا وحاق بهم ما كانوا به يستهزئون.
Allah, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق، والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. صلاة ترزقنا بها فهما فاهما وذوقا ذائقا، فهم النبيين والمرسلين، فهم عبادك الصالحين الذين لا خوف عليهم ولا هم يحزنون، فهم لا يترك غافلا إلا ولاه، ولا مشكلا إلا حله، ولا دقيقة من الدقائق إلا كشفها، وترزقنا بها تذكر ما قرأنا أو سمعنا أو ألهمتناه أو وتل به علينا كل ما شئنا وأردنا، وترزقنا بها همة عالية بفضلك وكرمك يا الله مذروب، يا حفيظ يا من لا يقود في حفظ ما في السماوات وما في الأرض، أجب بجاه حق قدره ومقداره العظيم. يا همة الشيخ اهدني لنا بهذا المهدري والتأتي بنظرة تأتي لنا بالظفر. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته يا جماعة المسلمين. Yau in Allah ya so za mu tashi aya ta 23 a cikin ainihin suratul Jasiyati. 23 da
32.
Aya ta 33.
Da biyu.
Aya ta 30 da wa gaba
Ita ce.
Ta da uku. Aya ta 33 a cikin suratul Jasiyati, ita ce sura ta 45 a cikin Alkur'ani, inda Allah kai mana bayanin wato ƙarshen masu ƙaryata alƙiyama, inda Allah ka ce mana wa badalahu sayyi'atu ma amilu, sayyi'atu mummunan ma amilu, abin da suka aikata wato fi duniya, a cikin duniya, wa ba da zahara ya bayyana lahu gare su al'akhirah, gidan lahira, ai jaza'u hasan ba kawai abin da suka aikatawa na ƙaryata alƙiyama. Wa haqa bihim ma kanu bihi sajiuna, ma kanu abin da suka zama ya sa nuna janci bihi da shi, wato ayar azabi shi da azaba. Wa haka ya sauka da ya sauka bihim gare aka musu. Wa qila law man namsaku.
وقيل اليوم ننساكم كما نسيتم لقاء يومكم هذا ومأواكم النار وما لكم من ناصرين.
Da ta sauka. Wa qila, sai a ce musu, al yawma, yau, nansakun, wato muna barin ku, na turkuku, muna barin ku finari a cikin wuta, kama nasitun, kamar ku kamar liqa yawmikum, wato aiki don haɗuwa da wannan yinin naku, haza wanga, ai tarakatun ku kamar al'amal aiki lil liqa'i don gaba da wannan yinin na alkiyama. Saboda haka yau kuko wa ma wa ku wannan mako ita ce wuta, Allah ya kiyaye mu. Wa ma lakum min nasirina, min nasirina, masu taimako su kare ku wato daga wutar nan, wa ma lakum, ba su zama gare ku ba, ai mani'ina, masu kariya, masu hani, min ha daga shiga wutar nan, ba ku da su yau, don haka za ku shiga wuta, Allah ya kiyaye.
Amin.
Zalikum.
ذلكم بأنكم
Ya ce zalikumu wancananku, wato ittakasu kun riƙe ayatin lahi, alqur'ani, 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 kun riƙe shi, alqur'ani, alqur'ani, kun riƙe huzuwan abin jaci da shi. Wa garrarkumul hayatud dunya, rayuwar duniya ta ruɗar da ku, hatta qultu, har kun ce la ba'asa, ai babu tashin alkiyama, wala hisaba, ba wani hisabi. A'udhu billah. Allah ya ce saboda haka wal yawma, yau kuko la yakharujuna, Allah ya ce ba su hita, bil bina'i lil fa'ili la yakharujuna walil maf'uli. Wal yawma, yau la yakhrujuna, ba a hitar da su, min ha daga wutar nan, min da daga wutar nan, suna cikin waɗanda in sun shiga, sun shiga har abada. Sannan wala hum yusta'tabuna, sannan wala hum bazan yusta'tabuna, ana neman musu yarda Allah don Allah shi yarda da su su komo su gyara ba. Ai la yudalu, ba a fitar, ba a nema mino gare su an yurdau rabbahu, wato su yarda da ubangijinsu, ma'ana su haɗa da abin da ubangijinsu zai yarda na maganar su, wato don a sauƙaƙa musu su dawo duniya su gyara bi tawbar tuba wa da'a da'a, la'annaha, domin ita wato wannan yau la tanfa'u, ba ta amfani yau bai zai da, domin ita wannan tubar da da'a amfaninta ya ƙare. Don haka duk wanda zai gyarawa shi gyara nan nan. Shi yasa wani hadisi aka cewa a duniya suqul akhirah, duniya ita ce kasuwar lahira. Daga nan aka ci a ci riba, daga nan aka ci a faɗi. Duk wanda ya gyara lahira ta daga nan duniya ne, duk wanda ya bar lahira ta daga nan duniya ta. Kuma almaru ya mutu alama kana wai wasu alama mata. Sannan mutum kuma wato yana mutuwa yana rayuwa. Mutum yana mutuwa akan abin da yake bisa. In yana aikin ƙwarai zai mutu akan aikin ƙwarai, in yana mummunan aiki zai mutu akan mummunan aiki. Saboda haka ranar alkiyama kowa abin da ya mutu shine za a tada shi. In ya mutu cikin aikin ƙwarai, a tada shi tare da aikin ƙwarai, mutumin ƙwarai, a sa shi gidajen mutanen ƙwarai. In ya mutu da mugun aiki, a tada shi akan mugun aiki, a sa shi gidajen masu mugun aiki, ita ce wuta. Allah ya kiyaye. Saboda haka kankuru kankosu, walillahi alhamdu.
فلله الحمد رب السماوات ورب الأرض رب العالمين وله الكبرياء في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم.
Allah ce walillahi alhamdu, godiya ta tabbata ga Allah. Kowa an cika mai guri ne. Mutanen kirki wato an kai su gidan kirki, mutanen banza an kai su gidansu na banza, shine gidan Allah ya kiyaye mu. Saboda haka alhamdulillah, godiya ta tabbata ga Allah. Wato walillahi alhamdu, godiya ta tabbata ga Allah. Alwasu wato sifa bil jamil da kyau, ala wafa'i wato ga cikawa wa'adihi alƙawarin Allah hil mukazzibina a cikin makareta sun karyata sun tashi an sa su gidan wuta. Allah ya kiyaye mu. Rabbis samawati, ubangijin samai, wal rabbil ardi da kasai, rabbil alamin da ubangijin talikai, khaliqu ma zikira, wato mahalicin abin da aka ambata su ne al'alamu da samai da kasai. Wal alamu, alamu da aka ce abin da shi shine ba su wallahi duk abin da ba Allah ba alamu na. Ashe cewa rabbus samawati wa rabbul ardi rabbul alamina, awa an yi takasisi ne, wato amma an yi ainihin wato takasisi ba da tabimin, wato bayan an takasisi an kawo as-samawati wa rabb wal ardi, sannan aka ce alamu, alamu, al'alamu ku bi alam da ƙa'ida masu arbiya. Mala ya ce wajubi'a ai jami'ar alamu ɗin nan likita lafi anwa'i don sassaba wa nau'o'insa, don komi yana ciki. Wa rabbu rabbu ɗin nan shi ko wa rabbi rabbi ɗin nan badalun badalina. Wa lahul kibriya'u, al kibriya'u girma, fis samawati a cikin sammai, wal ardi da kasai, wa lahu ya tabbatar ma Allah. Allah mai girma ne a cikin sammai, Allah mai girma ne a cikin kasai.
Halin wannan alhalin Allah mai girma a cikin ƙasai da sammai, ai kha'inatu fihima, mai kasancewa mai girma wato a cikin waɗannan biyu. Wa huwa al-azizu, Allah shine mabuwayi, al-hakimu, Allah shine gwani. Taqaddama, bayanin wannan ya gabata.
سورة الأحقاف مكية وهي 34 آية. بسم الله الرحمن الرحيم. حم. تنزيل الكتاب من الله العزيز الحكيم. ما خلقنا السماوات والأرض وما بينهما إلا بالحق وأجل مسمى. والذين كفروا عما أنذروا معرضون.
Allah akbar. Bismillahir rahmanir rahim. Wannan sura, Suratul Ahqafi, wannan sura za mu karantawa ita ce sura ta 46 a cikin surorin da muka ɗauko daga Fatiha zuwa nan. Suranta Suratul Ahqaf. Ahqafu sunan wani rafi na wanda bayani ne na nan tsaye cikinta, da yake ana ambata sura da sunan wani abu da ya zo cikinta, to aka ambace ta Suratul Ahqafi. Wannan sura wato makiyatun, Makka ta sauka. Illa qul ra'aytum in kana min indillahi, wato har zuwa ƙarshen wannan ayar. Sannan wa illa da kuma wasbir kama sabar ulul azmi na rusuli, shi ma har zuwa ƙarshen wannan aya. Wa illa haka nan da kuma sai dai wa wasainal insana bi walidayhi, shi ma har zuwa aya uku bayan wannan. To waɗannan ayoyin sukar ba madaniyai na, madaniyai na. Wahiya, wannan surar, 34 ayatan, aya 34 ce, aw 35, koko aya 35 ce a wata ƙira'a. Takan tashi kamar haka: Bismillahir rahmanir rahim. Bismillahir, mawar karatu sunan Ubangiji, Ar-Rahman mai gamammen jinƙai, Ar-Rahim mai keɓaɓɓen jinƙai. Hamim. Allahu a'lamu bi muradihi bihi. Allah madaukakin sarki shi ne masani bi muradihi da nuhinsa, bihi da ha da mim diga. Tanzilul kitabi, wato saukar da wannan littafin Alqur'ani, Alqur'ani mubtada mubtada ne, min Allah, daga Allah ne, shine kabarhu labarinsa. Al-azizi mabuwayi, sifatullahi ɗin nan fi mulki a cikin mulkinsa, al-hakimi gwani, wato fi sunni a cikin aikinsa. Duk dai sifata guda biyu bayan sifa. Ma khalaqana samawati wal arda wa ma bainahuma illa bil haqq. Allah ya ce ma khalaqana samawati, ba mu halicci sammai ba, wal arda da kasai ba, wa ma bainahuma da abin da a cikin sammai da kasai ba mu halicce su ba, illa khalqan bil haqqi, sai halitta bil haqqi da gaskiya. Wato liyadulla don shi gwadi ala qudratina ga iko wa hadaniyatina da kadaitar mu. Ashe kaga da baka ga talikai ba, da ainihin wato babu Ubangiji, da ba ga talikai ba. Don ba a ganin abu babu wanda yi shi, wanda yi su shine Allah. Wa ajalin musamman, sannan kuma wato zuwa ga ajali na musamman, wato abin ambato, ila wara'i ma zuwa ga karewarsu, yawmul qiyamah, ran alqiyama da ta zo sammai da kasai sun kare aiki.
Sammai da ƙasai sun ƙara aiki. Wannan ƙasa da wannan saman duk ba a hisabi a kansu, duk za a janye su gaba ɗaya kwata-kwata. Saboda mi? Saboda an saba wa Allah ƙarƙashin su. Wallazi kafaru kaza. Allah ya ce wallazi kafaru amma unziru muridun. Wallazi kafaru, da suka kafirta, suka kafirce, amma unziru, ga abin da aka gargaɗe su, aka musu gargaɗi da shi, kuzu aka musu gargaɗi, aka tsoratar da su bihi da shi, min al'azabi, na azaba. Allah ya ce muridun, wato suna masu kai da kau da kai.
قل أرأيتم ما تدعون من دون الله أروني ماذا خلقوا من الأرض أم لهم شرك في السماوات ائتوني بكتاب من قبل هذا أو أثارة من علم إن كنتم صادقين.
Allah maɗaukakin sarki ya ce qul ara'aytum, ce dai da su ya Muhammadu, ara'aytum, kuna gani, ku bani labari, shin ma tad'una, abin nan da kuke bauta ma, min dunillahi, wato wani Allah, ayil asnami, su ne gumaka, maf'ulul awwal, maf'ul awwalin, maf'uli ne na farko ga ara'aytum ɗin nan. Aruni, Allah ya ce, wato ce dai da su ku gwada mini, aka bai runi, ku bani labari, wato ma ɗin nan da za mu haɗi takidu, wato takidi ce, ma za khalaqu, shin waɗanga abubuwan da kuke bauta mana gumaka, ku gwada min mina na suka halitta. Maqulu sani, maquli ne na biyu ga ainihin ara'aytum din can. Min al-ardi, wato ku gwada mai abin da suka halitta, min al-ardi, wato a cikin ƙasa, bayanu, wato bayanin mamana am lahum shirkun, ko ko a'a, ba wai su ɗaya suka yi halittar ba, su haɗa ne da Allah, ko ko lahum shirkun, suna da tarayya, musharakatun tarayya, fi khalqis samawati, a cikin halittar sammai, ma Allah, tare da Allah, ko ko a'a, da su da Allah tare suka haɗa ƙarhi, suka haɗa ƙarhi suka halitta sammai da ƙasai. Wa am ɗin nan bi ma'ana hamzatul inkari, wannan magana ana musu inkari ne. In haka ne, to i'tuni bi kitabin, ku zo mini da hujja babba, babban hujja shine ku zo mini da littafi munazzali, abin saukarwa, min qabli hadha, gabanin alqur'ani, mu gani mina na ya ce littafin nan, ku kawo littafin nan mu gani ina na. Aw asaratin, ko ku zo min wato da ainihin wato wata alama, ko ko baqiyatun, ku zo min da saura wanzu ke da cikin abin da kuka karɓo, min ilimin, da ilimi, yu'saru, da aka karɓowa, anil awwali, daga mutanen farko, bi sihhati da'awakum, wato wanda ka kawo wato dalili mai ƙarfi na inganci kiran da kuke yi, na cewa abin da kuke bauta mana gumaka gaskiya ne. Fi da'awakum fi ibadatil asnam, a cikin kiran ku da bauta ma gumaka, cewa annaha, cewa bauta mata kuke yi, tuqarribukum ila Allah, tana kusata ku ne ga Allah, ku kawo hujja in kuntum sadiqina, in kun zama masu gaskiya, fi da'awakum, a cikin kiran ku, ba ku da gaskiya ba ku ya kawowa. Wa man adallu.
ومن أضل ممن يدعو من دون الله من لا يستجيب له إلى يوم القيامة وهم عن دعائهم غافلون.
Allah maɗaukakin sarki ya ce wa man, man ɗin nan istifhamun bi ma'anar nafi, ai ma'anarta la ahada, babu wani mutum adallu mahi bacewa, adallu mahi bacewa mimman yad'u min dunillahi, ga wanda ka bauta ma wajen Allah, ai gairi ruwan Allah, shina bauta ma man la yastajibu lahu, wanda ba shi karɓa masa, ila yawmil qiyamati, har zuwa ga ranar kiyama. In ka kire shi so miliyan bai karɓa masa. Tambayi shi bi suna rai, bai faɗin gunki.
Wa hum asnam, su ne gumaka, la yajibuna, ba su an samu abidi masu bauta musu, ila shay'in, zuwa ga komai, yasalunahu abadan, da suke roƙo abin nan wurin su har abada. In sun daɗe, in sun kai nawa suna roƙo, ba za su karɓa musu ba. Abu Jahali la'anatullahi alaihi, wata rana yaye jaye da Annabi sallallahu alaihi wasallam, shi na cikin waɗanda suka kai ma Annabi ko ina, ya kai sun kai ma Annabi ko ina, sun mutu da Annabi, amma kullun sahiya ganin suka jama'a Annabi na karuwa, har sun fara ganin wasu wurare ana zuwa wurin manzo Allah, abin ya tasa musu da hankali. Sai Abu Jahali shi ya rubuta takarda, ya yi jagoranci, ya tadda mutum cikin asiri, aka tura aka gayyato musu wani mutum, wani babban basaraki, wanda wannan ƙasar lokacin ya yi kowa jama'a, ya yi kowa magoya baya. To wannan basarake sai ya zo Makka da niyyar ya ci mutuncin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai ya zo, sai Annabi ya gwada mai mu'jiza. Wanda mu'jiza aka gwada mishi sai ta ja hankalinsa. Wannan mutum yana ce masa Habibu Malik. Shi ne aka rubuta mata takarda, aka aika mai cewa ga Muhammadu nan ya zan musu wato karin bakin tulu, wato duk abin da suka shirya ya bata. Kullum bai da aiki banda bacin gumakansu da bacin uwayensu da kakanninsu. Ya ce duk abin da uwayensu da kakanninsu suka zo da shi ba na gaskiya na ba, shi ya zo da wani addini, wai shi a addinin gaskiya daga Allah. Saboda haka ya kamata ka zo ka kama muna. Saboda mi? Saboda al'amari ne ya kai mana ko ina, kuma duk inda muka buga mu ji mutane ka fitowa su kama musu, amma ba mu sa akwai wani mai ƙarfi wanda ka kamawa a karya mana shi irin ka ba. Saboda haka da aika mai haka takardar, sai ya aiko musu cewa a ce musu ranar kaza yana nan ta yi. To sai da ranar ta yi kuma ya taso ya yi hawa da mutum 12,000 tare da shi. Sai ya zo rahin Makka, ana ce ma wani wadi na Makka. Sai ya zo wurin da ya sauka da sansani don gari bai ɗauka ta, sai daji. Sai da aka samu wata farfajiya, wani rahi, sannan na wurin da ya samu ya sansani, ya zo da mutum 12,000 tare da shi. To zo da ya yi, ko da ya zo dama an ji shi na nan ta yi, Annabi bai ko da labari shi. Sai su da suke da labari sun shirya mai komai, an shirya kujeri na zama na gata, an shirya wuraren zama na zama na gata. Can sai gashi ya taho, da ya taho sai aka tarbe shi, ya zo ya zauna. Yana zaunawa, dama al'adar su, irin abubuwa shugabannin da na jahiliya, al'adar su duk shugabannin akwai waɗanda za a zuwa su ta kirari, waɗanda su zo su kiɗi, waɗanda su kirari, ko waɗanda ya to su ba da nasu gudunmuwa. Aka ce bai yana kai shi ya matsu bai ga Muhammadu ba. Duk abubuwa ga kai shi bai gano, sai ce shi kai shi ina Muhammadu? Sai ce Muhammadu bai zo ba. Muhammadu kaji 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 kaji. Ya ce to a je a zo mai da Muhammadu, in bai zo ba a zo mai da kai ne. Sallallahu alaihi wasallam. To shi ne fa aka tashi sai aka je aka iske Annabi sallallahu alaihi wasallam, aka gaya mishi, ana gaya mishi. Abubakar hankalin shi tashe, Khadija hankalin shi tashe na kuka, ya ce ku bar kuka, ku bar kuka, ku bar kuka. Sai na Abubakar ya ce to an ce ka zo da kanka ko a taho da kai da ƙarfi? Ya ce a ni zan je da kaina da izinin Allah. Saboda haka sai Abubakar ce to ina zuwa. Sai Abubakar sheƙa gida nai, ya ɗauko mai riga ta saƙi, ya ɗauko mai rawani, irin baƙin rawanin nan, shi ma ya ɗauko maka ne. Sai ya zo ya yi naɗi ya shirya, manzo Allah ya fito, manzo Allah ya shigo gaba, Abubakar ya biyo shi, Khadija ita ko ta biyo su baya. Suka tashi suka ta sama wannan sansanin da tsinka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ka san hasken da ba shi koyuwa. Ai shi wannan da aka ce Habibul Malik ɗin nan, shi na tsinkan manzo Allah, hasken da na manzo Allah da ya tsinka, shi na bisa kujera ta kamin Annabi ta sai ɗaya miƙe tsaye, sai dole kowa miƙe tsaye.
Allahu akbar.
Sai ya miƙe tsaye don girmamawa ga manzo Allah. Sai kowa dole hada su Abu Jahali, kowa ya miƙe tsaye, ya miƙe tsaye har sai da manzo Allah ya taho. Manzo Allah na zowa sai ya jaye ɗaya babban kujerar da aka ba, sai ya ce manzo Allah bismillah. Sai manzo Allah ya zauna, sai huskoki sun ka fara bacewa. A'a, mamaki, ina zama sai wuri ya shu can, sai ce Muhammad, ya ce labbaika ya rai harat Quraishin. Ya ce an ce wai kai ne kace kaza kace kaza kace kaza ko? Ya ce mi kake so? Ya ce ai ka san kowane annabi da ya ce manzo ne yana da mu'jiza. Annabi ya ce mai mi kake so? Ya ce to abin da nika so yanzu halin da gaske lokacin la'asar ta yi, rana ta la'asar mutu ta zo faɗuwa. Ya ce abin da ya kaso ranar da ta je za ta faɗuwa, ranar nan ta dawo baya baya ta koma can asali irin ta hito ta ɓace. In ta ɓace wata shi hito da can, shi ko shi to shi na yawan gaba gaba, sai ya taho nan ga gaban kowa ya faɗo ƙasa. In ya faɗo ƙasa ya tsage biyu, tsagi ɗaya shi shiga haɓar rigarka ta dama, tsagi ɗaya shi shiga haɓar rigarka ta hagu, shi koma saman kanka, shi game shi koma wata mai haske. Ya ce ya shaida kai manzo Allah. Ya ce in an kai haka nan, in an kai haka nan kana imani? Ya ce da sharaɗin an tuka ni ma fi kalbi, kamar labarin abin da cikin zuciyata wanda ni ɗaya ni san shi sai Allah. Ya ce to shi kenan ina zuwa. Sai Abu Jahal ya taso ya ce ka kyauta, ka kyauta, ka yi kaza, ka ya taimaki kira ni. Sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya kama haya, Abubakar ya bi shi. Suna kallo dai dama rafin Abdaf kuma kusa ga Jabal Abi Qubaisi yake. Suna kallo dai sai ta taka dutsen Jabal Abi Qubaisi, ya taka can sama, can sama, ya zo can ya tsaya, ya yi nahila raka'a biyu, ya daga hannuwa ne ya roƙi Ubangiji. Allah ya ce ya Rasulullahi, wannan abin da kan nema da Habibun Malik ya nema gare ka, an riga an shirya maka shi. Wannan an shirya shi tun azal, haka an ka shirya shi wanda kaka zo. Allah ya ce tai an mallaka ma ƙasa da abin da a cikin ta. Sannan kar ka ji tsoro, ga Jibrilu nan na turo da mala'iki 12,000 don su baka kariya. Sai manzo Allah sarsaro ya taso ya gangaro, ya ƙara huskar da tashi ta ƙara walƙiya. Ya taho cikin jama'a, ya taho shina isowa, aka miƙe tsaitsaye ana ta kallo, an ga iyaka, kule shi za a yi, kule shi za a yi, kule shi za a yi. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ga ɗaya tada kai da sama yana motsi da baki, sai ɗaya ga rana ta yi ja za ta faɗuwa. Fakar aqbala dahal gurubi ko wa adbarat, sai ta dawo baya, sai ta koma can inda ta fito ta ɓace. Sai shi ko wata ya fito kamara muniran, ya taho shi na tahiya a mai tata, shi na tahiya a mai tata, shi na tahiya a mai tata. Cikin ɗan lokaci sai ya kawo, shi na kawowa sai su ya faɗo ƙasa, ya tsage biyu, tsage guda ya shiga haɓa rigar annabi ta dama, tsage guda ya shiga haɓa ta hagu. Sai ya koma sama ya cika kamar muniran akan saman kan manzon Allah. Sai ya ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu annaka rasulullah wa qad faza man saddaqaka wa qad khaba man kadzabaka. Yace na shaida ba abin bauta da cikin sai Allah, kuma na shaida kai manzon Allah ne. Duk wanda ya gaskata ka kuma ya tsira, duk wanda ya karyata ka ya yi rukushi ya tafi. Shikenan sai ya koma sama kamar muniran, ya koma ya ta sama yadda ya yayi ta tahiya, yayi ta tahiya, yayi ta tahiya, sai da ya ce ya ɓace can, sai ga rana ita ta fito, ita ko ta dawo ta koma can inda take nan za ta waduwa. Ana faɗin haka sai an kai shiru.
Sai annabi ya zo ya zama ne, ya doci kai ne ana kallo. Sai shi Habibu Malik ya taso, yanzu ya ce ya Muhammad, baqiya li shartan wahid. Ya ce wannan sharadi guda, kana da wata diya da Allah, ita dai Allah ya baka duniya. Wannan diya sadibiya ta zuwa bata, tunda Allah ya halicce ta ba ta da kashi, ba ta da jiyoji, nama ɗaya ta zube take, sai ƙwaƙwalwa, tana da idanu kuma ba ta gani, ba ta ji, amma ga ta mutu. Amma wannan ɗaya taka ka ta yi, in ta yi imani da la ilaha illallah Muhammad Rasulullahi, kai ma ka yi imani, Allah ya mai suwa mata, za ka iska Allah ya mai suwa mata jinta da ganinta da gabanta, ta koma salimata. Ai ana faɗin wa magana sai ya ce la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Sai jama'a ta duka ya ce to mi kuka jira ku? Wajen mutum 12,000, to kowa ya zo gaban manzo Allah ya imani la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Sai Abu Jahal ya taso ya ce haba raihanatu Quraish, atu'minu bi hadha sahir, kana imani da wannan dan sihiri don ɗaya ɗan wanda sihiri naki kaka imani? Sai ce mai kai, ƙyale ni ka gani, ai gaskiya ta bayyana gaskiya. Kowai wai su bai ba, bai ko zo ci abincin su ba, ya zo ya hau dokinsa, jama'a ta suka hau dawakin su da raƙumansu suka juya. Shi ya matsu ya sa abin da zai gida shi gani. Shi na da ya tashi ya isa gida, ko da ya isa gida cikin waɗanda suka tarbe shi an ce gashi nan ta yi diya ce ita a gaba, ita a gaba. Shina tsinkanta ya gane ta, shina gane ta ya sauko akan doki, tana kawo gabatin dokin sai ya sauko shi ma sai ya rungume ta, ya rungume ta, yana rungume ta ya sumbuci abin ya ce wance ni ya faru haka? Ta ce ba baba, cikin kwana daga wani mutum mai haske, mai kaza kaza, mai kaza kaza, mai kaza kaza, ta ba shi sifa daidai irin ta annabi. Ta ce ya zo mini cikin kwana ya ce ga ubana nan ya ba shi musulunci ya karɓa. Ni ma in na yadda na yi imani a mai suwa min idanuna, a mai suwa min jina, a mai suwa min ƙahuna, a mai suwa min lahiya ta in koma cikin kanku. Sai ɗan ni imani, sai ɗan gana koma haka. Sai ni tashi, sai ni gode ma Allah, ya ce alhamdulillah. Sai suka ƙara so gida, ai bai yi wata wata ba, sai ya tara jama'a ta, ya yi ba su labarin abin da ya faru. Shi ne ya ce a shiryo kaya, a shiryo tsaraba, a kai ma manzon Allah, a kai ma Muhammadu Rasulullahi. To shi na sai aka ya ci raƙuma biyar, kowane raƙumi aka yi mai kaya, wanga kayan zinari, wanga kayan tuwahi, wanga kayan kumash, wanga ga su nan dai, kowane aka yi mai nau'in kaya daban. Aka ce da raƙuman da bayan da za su kawo su duk an bashe su hadiya zuwa ga Muhammadu Rasulullah. Saboda haka sai raƙuman suka taso tare da waɗanda suka jawo. Bayan sai aka zo, ko da aka taho an iso Makka, aka fara gamuwa da Abu Jahal. Shi ko zai ya hito zai na wurin farauta al'adarsu. To sai da ganin su ta zai kai ina za kuna? Sai suka ce a mu kyauta ce, mun hito daga wuri kaza, wato ga wanda ya aiko mu ya ce akai Muhammadu Rasulullah. Ya ce a ƙarya hukai, ina Habibu ya san Muhammadu? Ai ni jayo shi, ba Muhammadu aka ce akai ba, ni aka ce a kawo ma. Suka ce a da tijo Muhammadu aka ce ƙarya hukai, kai ƙarya hukai. Sai dai aka kama rikici, sai ga Bani Hashimu sun biyo, suka ce kabila na, suka ce kunji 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 ta. To kai ko Abu Jahali, inda kai aka ce a kawo ma, ai da can za su wani sunanka. Ya ce kai ƙarya hukai, ina Abu Ibn Malik ya san Muhammadu? Ana cikin haka ko kafin a jima an taru. Yan uwan annabi dama yan uwa gare kamar ruwa kamar kaza, nan da na an cika wuri. Suka ce to abin da ya kamata a je ya faɗa Muhammadu. Sai ana zuwa aka faɗa wa manzon Allah sai ya taso ya zo ya ce mina na aka ce kaji kaji kaji. Ya ce ah ina Abu Jahal? Ya ce to ai gaba abin jayayya na ba. A no hakimul jibala, wato mu sa waɗannan raƙuma su hukunci, su yanke hukunci. Shin ni wuri na aka aiko su ko wurin ka? Ya ce to na yadda, amma a bari har gobe, a bari har gobe.
Manzo Allah ya ce an yadda a bari har gobe. Ƙarhe nawa? Aka ce ƙarhe kaza. Ya ce to shikenan. To shi da aka koma gida, to shi da aka magana ka. Wallahi su jumla ila yawmil qiyamati, wanda suke su kuma kan nan ba su an samai ga kiran da suke yi musu masa, bale su bashi wani abu har ranar tashi alkiyama. Shi na ya taho gida, ya sa kaya dai da kahirci, ya fita Kaba. Wannan lokacin abin da akwai Kaba gumki 360, cikin su har da nashi wanda shugaban su shaidan la'anatullahi alaihi.
Amin.
To shi na Abu Jahal ya taho ya ta dawai, ya te wurin gumakan nan, yayi ta kiran su, yayi ta bautar gunki, yayi ta kira, yayi ta ya kwana, yayi kutu kutu, sai da sahiya ta waye, shina banka ƙarya. Sahiya na wayewa sai ya gida, yayi wanka, ya sa manyan tuwa, ya ce alhamdulillah, sai ya fita. Aka je can, ko da aka je a iske mutane sun taru, shi ɗaya aka jira. Annabi shi kan ya fito yana zaune, sai ga Abu Jahal kandan kandan gamdan ya shiryo. Aka ce to wa ya kamata shi fara, wa ya kamata shi fara? Manzo Allah ya ce a'a, shi ya fara. Ya fara, yasa aka kiɗa mai irin gangunan nan nasu na bori, aka kiɗa mai, aka kiɗa mai, ya hau bori, ya juya, ya hau bori, irin wanda suka hau bori nan. Sai ya zo gaban raƙuma, ya yi wani botso, ya kalla kare, ya ce kai raƙuma, ku yi magana, ku yi magana, inda aka aiko ku. Shuru. Ya koma, ya yi, ya koma, kai ku yi magana, inda aka aiko ku. Suka shuru. Sai da aka kai aka ce mata yanzu ka rana ta yi, Abu Jahali ai ya isa, ya kamata shi ko Muhammadu a bari shi. Ya ce to shi kenan. To shi na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tashi, yana tashi ya je gaban raƙuman da ya tsaye, ya ce ya ku halitta daga cikin halitta Allah, ku yi magana domin Allah, ku haɗu wane ne ya aiko ku, sannan inda wa ya aiko ku. Shi na faɗi magana ga sai komo nan wurin da yake zaune ya zama ne. Ɗaya daga cikin raƙuman ya fara tasowa, ya zo gaban manzon Allah, ya faɗi, ya durkusa, ya ce mu nahnu hadiyatun min Habibun Maliki ila Muhammad Rasulullah. Sai aka ja shi aka ce a mai sai can. Shi kuma guda ya taso, ya zo ya faɗi gaban manzon Allah, ya ce nahnu hadiyatun min Habibun Malik raihanat Quraish ila Muhammad Rasulullah. Shi ma aka ce kuma sai can. Don raƙuma ga guda biyar sai da suka yi haka nan. Sai Abu Jahl ce to he, kun gani ko, ai da ma mun wada muku dama, ai mun da kamin da haka bida wannan sihiri da kai muna, sannan kuma mun san dama abin ƙarshen abin neman dukiya, mun san ita da haka su, ai mun neme ka inda ka yarda mu tara ma ita, kamar bacin goma kanmu. Annabi bai ce mai kala ba, annabi ce a jawo raƙuman nan da kayan nan. Aka ja su ana kallo ne da te can labin dutse da su, kowane su ya jawo su, ya zo da sai ci bugai, ya ce kuni turama bismillah. Kowane durin na gaba ɗaya, kowane sai ya koma dutse, ya gwada musu shi mai son dukiya. Da Allah ya sa ba don tana wurin zamani ba, da yanzu ana iske alamomin su. To wannan shine gunki ba shi iya taimako kowa, kowa ba shi iya taimako. Walla ya siri rabu ila wanda ba shi an samai kiransa a abin da ya roƙai. Wal azlamu la yujibuna abidihim, ba su karɓa masu bautar su ila shay'in yasalunahu abadan, da zuwa wani abin da suka roƙon wato abin nan zuwa ga gumaka har abada. Kaga Abu Jahali ya roƙa ba a bashi ba, eh, ba a bashi ba. Wa hum an du'aihim, wato wa hum su gumakan kuma ba wai ba su roƙa su ba su ba, hatta bautar da suke yi musu, wato ghafiluna, su gumakan da mara kwana ne, ba su da sani, ba su da labari, ba za a fi dace ba an du'aihim ga bautar da suke musu, an ibadar ga bautar da ta suke musu. Ai la annahu, domin su gumaka jamadun tsandararruna, la yaqiluna, ba su da hankali, abin da ba su lura da abin da ake yi, abin da addu'a ko itace suna aka zo a sassako, a zo a shirya gunki a aje, ina amfanin su ne?
Ina amfani? Ai ba su da amfani. Shi na Annabi Ibrahim shi ma ya gwada musu gumaka ba su da amfani, duk ba su lura ba. Ya zo ya samu gatari, duk ya zo gidan gumakansu duk ya sare su, amma wanda babban sai ya ƙyale shi, sai ya kawo gatari ya tafi ya tafi. Ko da an ka tun wurin shirmen su na Egypt, ko da suka dawo, kowa zo wurin gunki ne suke gashi an sassare. Kowa suka ce inna lillahi wa inna, wai wanga abu, wai muna wanga abu. Wani ya ce wallahi mun ji wani mutum ana ce mai Ibrahim shi ya aikata wannan. Suka kira, yanzu kai ka aikata wannan ga gumakan mu Ibrahim? Ya ce a ko alama. Ya ce babban nan na ku tambayi ga nan da gatari na tare, ku tambayi shi na ji, ku tambayi shi na magana. So ki ce ai ka duk san mai magana ce, to mai magana kuka bauta mai, kun tuna bauta ma abin da bai magana. To wannan kenan, Allah ya kiyaye mu. Saboda haka gunki baya da amfani, gunki baya da amfani. Bautar banza ce ake yi. Wai za ku shira.
وإذا حشر الناس كانوا لهم أعداء وكانوا بعبادتهم كافرين.
Allah ya ce wai za ku shirin nasu, sannan idan an ka tara mutane ranar alkiyama, kanul asnamu, wato waɗannan gumakan za su kasance lahum gare su, wato la'abidihim ga masu bauta musu, za su kasance su zama a ada a makiya, za su zama makiyansu. Wa kanu bi ibadatihim kafirin, wa kanu kuma suna zamowa kafirin da masu musu bi ibadatihim da bautar da ta suke musu, bi ibadati abidihim ga bautar masu bauta musu nan, su ce ƙarya kuka yi, muka ba mu ko san kun bauta muna ba. Kaga alama ba su jiki. Ba mu sani ba. Jahili da suna masu mutum bautar nan. In gumaka na da itace, in ko manyan shugabanni na su yi ta faɗa da su, waɗanda suka bi umarninsu. Wai za tutula alaihim ayatuna. Wai za tutula alaihim ayatuna ko?
وإذا تتلى عليهم آياتنا بينات قال الذين كفروا للحق لما جاءهم هذا سحر مبين.
Kaji wata sabuwa kuma. Allah ya ce wai za tutula alaihim ayatuna, kafiran Makka kenan, da kuma munkirai yanzu masu musu karama. Duk ana yin abin. Kafiran Makka kenan waɗannan. Allah ya ce wai za tutula alaihim ayatuna, idan an ka karanta musu alƙur'anin mu, ayoyin mu, su mutanen Makka, bayyinatin bayyanannu, zahiratin alhalin bayyanannu, halin hali ne. Qala alladhina kafaru minhum, waɗannan su kafirin daga cikin sun ce lil haqqi ga alqur'ani nan da aka karanta musu, lamma ja'ahum, ba sanda ya zo musu, su ce haza sirr, kai wannan abu sihiri ne, mubinun bayyanannen sihiri. Kai kuma annabi mai sihiri kake, kai kuma Muhammadu mai sihiri kake, kai ma mai sihiri kake. Am Allah ya ce am yaquluna iftarahu.
أم يقولون افتراه قل إن افتريته فلا تملكون لي من الله شيئا هو أعلم بما تفيضون فيه كفى به شهيدا بيني وبينكم وهو الغفور الرحيم.
Allah madaukakin sarki ya ce an ba haka ba, bi ma'ana am ɗin nan bal wal hamzatu hamzan nan, wato wa hamzatu inkari da hamzan nan ta musu, yaquluna su dai suna cewa iftarahu, annabi ya shi ya kira alqur'ani da kansa, shi ya kirkiro shi. Wasu labarai na ce karbowa shi, karbo nan, shi karbo nan, ya hada bi ne. Allah ya ce ce ne da su In iftaraytuhu, idan ni kaga alqur'ani wannan ga kaddartawa, to fala tamlikuna li min Allah shay'a, ba za ku iya mallaka shay'an komai li ga min Allah ga Allah, min azabi daga azaba Allah. In har ni kira shi ko zan sha azaba Allah, don na kira ƙarya zuwa ga Allah. Ai la taqdiruna, ba ku samun iko ala dabihi ga tunkuɗe azaban nan anni ga bari na, idza azabani Allah, in Allah ya mai azaba. Huwa Allah a'lamu, shi an masani bima tuhiluna, ga abin nan da kuke kutsawa ciki kuna faɗi fi a cikin alqur'ani, taquluna, abin da kuke faɗi fil qur'ani, cikin alqur'ani, kuna cewa qur'ani sihiri na, qur'ani kaza ne. Kafa bihi shahida, kafa ya isa shahidan, wato mai shaida bihi da shi Allah ta'ala madaukakin sarki. Allah ya zan shaida ka, ka kai ƙarshen shaida. Baka bi da tazkiya. Baini wa bainakum, tsakanina da ku Allah shine shaida. Wa huwal ghafuru, sannan shine mai gafara liman taba, ga wanda ya tuba. Arrahim, mai jinkai bihi da shi wanda ya tuba. Walan yu'ajilukum bil uqubati, saboda haka bai gaggauta muku uquba ba. Saboda haka ku yi ƙoƙari ku tuba. Allah ya ce qul ma kuntu bid'an.
قل ما كنت بدعا من الرسل وما أدري ما يفعل بي ولا بكم إن أتبع إلا ما يوحى إلي وما أنا إلا نذير مبين.
Allah ya ce qul, ce ne da su, ai ma kuntu bid'an min rusuli, ba ni ne farkon wanda aka aiko ba, ko ni ne, ba ni ne badi'an warau ba, min rusuli, daga cikin manzanni ba, ai awwal mursalin, ba ni a farko abin aikowa ba. Ai wasu manzanni sun gabace ni, kuma kowanne su ya zo da littafi. Qad sabaqa qabli, wato kasirun minhum, mayawata daga cikin su, qad sabaqa, sun gabata. Fa kaifa tukazzibuni, ya ku kuka ƙaryata ni, duk da kuna da labari, kun sani, har kuna ikirari cewa ai kakanninku su annabawa, cewa da Yahudawa Madina, kakanninku su ne ainihin annabawa, mu ba ku yarda da annabcin mu Larabawa. Ai kun san kuna haka, kuna jin wannan. Wa ma adari, sannan ku sani ni ba ni da sanin ma yuf'alu bi wala bikum, abin da za a aikatawa da ni wala bikum da ku, fi duniya, nan cikin duniya, shi a ukhraju, za a hishe ni dai, za a hishe ni na min baladi, ga gari na Makka, am uqtalu, ko kashe ni dai akai a cikin gari na Makka, kama fu'ila bil anbiya'i, kama wanda aka aikata ga wasu annabawa irin su da an gabani na, irin su annabi Yahya da annabi Zakariya, qabli, gabani na, aw tarmuni, ko kuma ba ku ƙyale ni, za ku jehe ni na bil hijarati, da duwatsu, am bi kasfin, ko a'a za a halaka ni da, aw bi kasfin, ko ku za a halaka kuna bi kasfin, da ainihin kisfewa, shine girgijin ƙasa, bikum, da ku, kal mukazzibina qablakum, kamar masu ƙaryata da aka gabanin ku da suka yi ƙarya aka halaka su, wasu an halaka su da girgijin ƙasa, wasu an halaka su da ruwa, wasu an halaka su tsawa, wasu an halaka su da iska. Ban san abin da za a aikata ni da ku ba. Ni dai in attabi'u, ba ni bin komai, illa ma yuha ilayya, sai abin da aka aiko zuwa gare ni. Ay alqur'an, shi da alqur'ani dan shi nake bi. Wala abtadi'u min indi shay'an, ba ni kaga komai ta wajena, abin da kuka ji na hari daga Allah ne, alqur'ani nan na. Wa ma ana, ni ban zamo ba, illa nazirun, sai mai gargaɗi, mubinu, mai bayyana da gargaɗi, bayyinul inzari, mai bayyana da gargaɗin sa. Wannan aya ta faranta ma kafin rai ne, ta bakanta masa sabon manzo Allah rai. Wannan ayat da manzo Allah ya ce, wa ma adari ma yu'alu bi wala bikum, in attabi'u illa ma yuha ilayya wa ma ana illa nazirun. Manzo Allah da ya faɗi maganar ga kafirai suka ci kyalkyalewa, suka ce ashe bai da gata ko wurin Allah. To shi wanda bai ko da gata wurin Allah, ka kira mu ce mu zo bauta ma Allah, gashi ba bai ko saboda za a yi da shi ba. Sai maganar nan ta bakanta masa sabon Allah rai. Sai ga aya, sai ga aya. Liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara wa yutimma ni'matahu alayka wa yahdika siratan mustaqima wa yansuraka Allahu nasran aziza. Sai sahabbai suka farin ciki. Ana faɗi wannan sai sahabban manzo Allah suka farin ciki daɗa, suka komo. Amma dori sun samu zuhuri cewa annabi zai walakanta gabanin kafirai. Sai Allah ya faranta mai rai.
Alhamdulillah. Sai me? Qul ra'aytum.
قل أرأيتم إن كان من عند الله وكفرتم به وشهد شاهد من بني إسرائيل على مثله فآمن واستكبرتم إن الله لا يهدي القوم الظالمين. وقال الذين كفروا للذين آمنوا لو كان خيرا ما سبقونا إليه وإذ لم يهتدوا به فسيقولون هذا إفك قديم. صدق الله العظيم.
Allah madaukan sarki ya ce kul ce ne da su ara'aytum, shin ku bani labarin ma za halukum min yaya halinku mi halinku in kana alqur'ani, in wannan alqur'ani ya kasance min indillahi daga wurin Allah ne, wa kafartum, ku kuma alhalin kuka butulce biyi da shi, to mi halinku yaya halinku zai kasancewa ƙarshe. Jumlatun haliya, wannan jumla haliya ce. Wa shahida shahidun min bani isra'ila, kuma sai muka samu shaida wato daga cikin bani isra'ila shine Abdullahi dan Salamu ga wani kauli. Wa shahida ya shaida wannan, to wannan ayan ma surat makiyata, amma wannan ayan ba madaniya ce. Saboda mi? Saboda shigowar Abdul Salam ciki. Alhalin shi ranar da duk manzon Allah ya isa Madina ne ya karɓi musulunci. Ranar da duk ya isa Madina, ran nan Abdullahi dan Salami ya isa ya musulunta. Ya ce da gani ne ni gane shi, ni san shi, ni tabbatar da shi na ni imani. Aka ce mai to kai kaka haka haka babu bincike babu shara ce ai ba magana bincike, ai da gani ne ni gane shi na, ni san shi, ni imani da shi, na san shi ni kamar wanda ni san ɗan ciki na, kai na san shi da wani san ɗan ciki na, don ɗan ciki na zambi ne, amma sani ne hakika ne, na karanta cikin Attaura. Abinda Abdullahi sallallahu alaihi wasallam ya ce haka ya ce musu. Saboda haka shi yasa daga cikin sahabban manzon Allah akwai wani Sa'du Abi Waqqas Zuhri, ya ce shi a farkon wanda annabi ya fara ce ma kowa ka so shiga dan aljanna shi to shiga Abdullahi bin Salam. Shi a farko kamin a samu asharatul mubashshira din nabin jannati.
Na'am.
Shi a farko wanda annabi ka ce maka wanda duka so shiga dan aljanna to shiga Abdullahi dan Salam.
Allah.
Haka manzo Allah ka ce haka Sa'du Abi Waqqas Zuhri ya ce haka annabi ya ce sallallahu alaihi wasallama kowa ka so shiga dan aljanna to gashi nan. Shi na wata rana shi na daga cikin ranar ranar saka ta farko ga annabi cikin halin gajiya ya tawo ma annabi sallallahu alaihi wasallam tambaya dubu. In kuna samu akwai littafin ma sunan Ibn Salam, tambaya dubu a ciki ne. Suna ya zo ma da manzo Allah ɗaya bayan ɗaya, ɗaya shi ba zuwa a ba shi amsa, shi ba zuwa a ba shi amsa, shi ba zuwa a ba shi amsa, sai da ya kare su duka ya ce na tabbatar da kai ne manzo Allah. To shi ya shaida, shi ya shaidi manzancin manzo Allah cikin su. Ya ce huwa Abdullahi bin Salami ya shaida ala mithlihi, wato ga kwatankacin sa, ai alai gare shi annahu bi indillahi, ya shaida cewa wannan alqur'ani daga Allah yake, ya ba da shaida akan manzo Allah. Wa amana shahid, wannan bai ba da shaida, wato sai ya yi imani da annabi, sai ya bi imani. Alhalin ku kuma wata kabartu ku kaɗan karan hanci, takabbartu kuka yi ɗan karanci adal imani game da imani. Wa jawabu sharɗi, wato jawabin da na sharɗi bima adafa alaihi, wato da abin da ya liƙu zuwa gare shi, abin da ma'ana shin alastu zalimi, ashe ba ku zama a zalumai ba, kun zama kun yi musu. Ya zo ya ba da shaida, kuma shi adda cikakken shaida.
In ba ku da wata hujja kuma ba ku bi ba, ai kun za a zalumai ko kun zalunci. Dalla alai wannan wato jawabin sunan ya gwadi zuwa ga wannan. Inna Allah, haqiqa Allah, la yahdi al-qawma zalimina, ba shi shiryar da mutane waɗanda azzalumai kafirai, don babu zalunci da kafirci. Wa qala alladhina kafaru lil ladina amanu, alladhina kafaru, waɗannan da suka kafirta, wa qala, suka ce, lil ladina amanu, ga suka imani, fi haqqin ga haqqin, suka ce law kana al imanu, imanin ga da aka kira ku yi imani, ku yi imani, ku yi imani, to da imanin nan ya zan khairan alheri, to ku sani ma sabaquna ilaihi, da alheri ne mu da mu kargan ku, da mu kargan ku gare shi. Wa idan lam yahtadu, wato sannan wato masu wannan magana kuma ba su shirya ba fa bihi da alqur'anin nan ba, ay bil qur'ani, qur'ani fa sai yaquluna, da sannu kana ji suna faɗin hadha alqur'anu ibkun qadim, ƙarya ce da ɗaɗɗan ƙarya, kadibun qadim, ƙarya ce da ɗaɗɗa wanda aka an sowa ga an sona an sona an sona, irin labarun nan na asadirul awwalina, wato ƙarya ce tatsuniyoyi na mutanen farko, wai shi da alqur'ani. Allah ya muna da sharrin mutanen ga.
Amin.
Eh, dan gaji.
Na'am.
Ya to min qabli ko kitab. Allah ya samu dace.
Assalamu alaikum. Allah ya rahmata malam. Muna da tambaya
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi.
Muna da tunatarwa guda biyu. Tambaya ta farko da kuke ce, assalamu alaikum, Allah ya rahmata malam, da fata an sha ruwa lafiya. Allah shi ƙara ma malam lafiya da nisan kwana. Ya karanta ya ce Allah ƙara malam kusanci da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya rahmata malam, ko ya halatta waɗanda a hannun riga da masallaci su bi liman jami'in sallah? Ta farko ke. Ta biyu kuma mai tambaya ta ce Allah ya ƙara wa malam lafiya da nisan kwana da fata an sha ruwa lafiya. Allah ya rahmata malam, ya hukuncin mu mata daga ƙarin gashi? Muka so a yi mana bayani game da ƙarin gashi da mata kai. Bayan wannan sai sanarwa. Assalamu alaikum jama'a, muna ba al'umma hankuri akan sanarwa ƙwararren lokaci, sannan kuma da rufe karatu ba da aka saba ba. Insha Allah daga bakin mai girma ciyaman Kafi Sadiq Usman Mukhtar ya ce a sanarwar rufe karatu gobe, wannan tafsir da aka yi a wannan masallaci gobe kamar da aka saba 9 da mintuttuka zuwa 10 da mintuttuka, saboda uzurin tafiyar shehi ƙasa mai tsarki. Muna fata Allah subhanahu wa ta'ala shi kai shi lafiya kusa da masoyin shi, dawo da shi lafiya darajar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya sa a yi umara amsassa ya an sha wannan aka roƙa mana, kuma ya dawo da shi lafiya darajar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi ma ce ma Allah ya ƙara shi lafiya. Sanarwa ta biyu ita ce, alhamdulillah, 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 Allah ya albarkace mu da ƙaruwa haihuwa Shehi Adamu Mansur mai koyar da hada alƙur'ani a wannan makaranta kamar da muka da zuwa gaba jama'a. Akwai zanen sunan sa gobe Allah ba da iko ƙarfe 8:30 a wannan babban zawiya ta Shehu Malam Mai Nasara da sai Allah ba da iko. Wanda ya ji shi faɗa, wanda bai ji ba Allah shi yawa a wannan zanen suna lafiya a ƙari. Allah ya raya su abin da aka haifa ya ba mahaifiya ta lafiya. Shi ko Allah ya kula da kare. A karɓar Allah da ke aka tambayoyin kenan. Allah ya saka da
Tambaya ta farko shine ko shekaran jiya an yi ta ai. Shi wanda an makwacin masallaci yana bin sallah, sawa'an yana kallo ne ko yana ji ne, katanga a iyaka ko gulbi ko wani mai kama da haka, in dai yana kallo yana ganin sifar duk abin da aka yi, ko kuma yana ji duk abin da aka yi, yana da damar ya bi sallah. Amma abin da a sharaɗi ga wanda malaman fiqh suka ce, duk sanda wato jin nan nashi ya yanke tsakanin jin da su, in bai kallon su shi na ayyuka da suka yi, sallah ce ta ɓaci. Ana bi, amma idan duk sanda wani abu inda na'ura ce irin lasfika, to da ta yanke yanzu in limai magana da baka ji da mai jisuwa, to magana ta lalace, sallah ka ta yanke. Sai inda in kana ganin su nakan kana yi wa da suka yi, amma in ba haka ba sallah ta yanke. Sannan na biyu, mata masu ƙarin gashi su bari. Ana ƙarin gashi Amma a bari da na farko dai su bari gaba ɗaya. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya jefa waɗanda ka ɗaurin gashi a cikin ainihin la'anuwa, Allah ya kiyaye la'anuwa ta Allah. To sannan kuma idan zamani ya sa sun ƙi bari, to su zani su bari da gashi su yi da wani abu, don gashi suka yi shi don gashin abin nan ba gashin abin da ɗahiri na ba. Kaga in su yi da abin da gashi da ba ɗahiri ba, ko ibada sun kai babu ta. Saboda haka a kiyaye, Allah ya kiyaye. Abin da muka yi daidai Allah shi babu lada, abin da muka yi kuskure kuma Allah shi yahe muna, Allah shi gafarta muna, Allah shi gafarta mu uwayenmu, Allah shi gafarta mu mallamanmu, Allah shi gafarta mu dukkan musulmi. Yadda Allah ya tara mu daga Allah ya tara mu dar salami haka nan. Allah shi gwada mu da mu wa junan mu barka. Duk abin da muka jin tsoro duniyar mu da lahirar mu Allah ya kare mu gare shi. Duk abin da muka so nuna shauki ne na duniyar mu da lahirar mu Allah ka ba mu shi. Allah ka ba mu cikakken imani. Allah ka ba mu cikakken yarda ka wanda babu shi bayan ta. Allah ka kure mu da imanin mu. Allah ka kure mu da bakin ciki. Ka gyara mu da imanin mu. Kure mu da bakin ciki. Ya Allah, muna roƙon wannan kasa ta mu, Allah ka ba mu, Allah ka ba mu da lafiya. Allah ka kure mu da tura mu zuwa cikin kasa. Allah ka ba mu da lafiya, ka ba mu kwanciyar hankali. Wannan shugabanni da ka zaɓa mu da Allah ka ba mu da lafiya. Mutanen kirki cikin su Allah ka taimake su. Waɗanda ba su da kirki kuma Allah ka shirye su. Allah ka kama hannun su ka su da mijin amfanin jama'a su amfani su don jama'a. Ya Allah, muna roƙonka yan uwanmu waɗanda an ba su da lafiya, maza da mata ya mai da suke duka, Ubangiji Allah ka ba su lafiya. Masu lafiya su Allah ka ba su lafiya. Waɗanda ba su da lafiya kuma Allah ka masu lafiya Allah ka ƙara musu lafiya. Waɗanda ba su da lafiya Allah ka ba su lafiya. Don girma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, muna roƙonka ya'yan mu da sauran ya'yan musulmi, Allah ka shirye mu da su. Allah ka shirye mu da su. Allah ka shirye mu da su. Allah ka tura su ka aza mu tafarki madaidaici. Allah, muna roƙonka mu duka da muka taru don sauraron alƙur'anin ka, mazan mu da matan mu, yaran mu da manyan mu, Ubangiji Allah duka mu kure mu muka cikin. Allah duka muka biya mu bukatun mu. Duka mu Allah ka muna wannan da muka so. Duka mu Allah ka ta muka da muka so. Duka mu Allah ka ba mu abin da muka so. Duniya ka ba mu abin da muka so lahira. Ya Allah, muna roƙonka yan uwan mu suka yi musu addu'a, maza da mata, ya musu masa ya musu duka, Allah ka biya bukatun mu da nasu. Allah ka biya bukatun mu da nasu. Allah ka kure mu da muka cikin kure musu nasu. Don girma alqur'ani, don girma saukar alqur'ani. Ya Allah, wanda suka taimaka muna da waɗanda sun suna taimaka muna ga wannan aiki na alkhairi, Ubangiji Allah ka taimake su. Allah ka taimake su. Allah ka biya bukatunsu. Allah ka kure bakin cikin su. Allah ka ba su abin da suka so duniya, ka ba su abin da suka so lahira. Allah ka kare su da abin da suka jin tsoro duniya da abin da suka so tsoro lahira. Ubangiji Allah, muna roƙonka, mu ma muna roƙonka, Allah ka yaye mana kowace damuwa. Allah ka biya bukatunmu. Allah ka biya bukatun yan uwanmu. Allah ka biya bukatun masoyanmu. Allah ka biya bukatun dukkan musulmi. Allah ka biya bukatun bayan ka da suka roƙi musu addu'a. Kuma bismillahir rahmanir rahim. Qul huwallahu ahad. Allahu samad. Lam yalid wa lam yulad. Wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin adada ma fi ilmillahi. Salatan da'imatan bi dawami mulkillahi. Wa ala alihi wa sahbihi wa man walahu. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Salamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin.
ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. يا إلهي وإلهنا وإله كل شيء، إلها واحدا لا إله إلا أنت يا ذا العرش العظيم. Allah, muna roƙonka, malamin mu, shehin mu, Allah ya saka maka da alkhairi. Allah ya ƙara ɗaukaka ka. Allah ya ƙara maka basira da hikima. Alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan tafiya za ka yi, Allah ka sa ka kai cikin farin ciki, ka iska farin ciki, ka yi ibada karɓaɓɓa, ka yi ibadu karɓaɓɓu, ka dawo cikin farin ciki, ka kuma daɗe gidanka cikin farin ciki. Wannan
رضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. سلام على المرسلين والحمد لله.